Muke aikin addini a Najeriya ba zauna gari banza ba ne mu, ba 'yan iska ba ne mu. A'a, muna da ƙungiya. Idan gwamnati ta gane ba bala'i za mu kawo a ƙasar ba, yawa alheri muke nufin jama'a ƙasar da shi. Shi yasa muka je muka yi rijista da kome ake ce mata corporate affairs. Ka gani, a ƙarƙashin as-sahabatul kira muke gudanar da aikinmu na addini. Ka gani? To kuma yanzu in ce duk wanda bai da alaƙa da wannan organization din ba musulmin kirki ba ne ko ba Ahlus sunna ba ne, to kaga kungiyanci ya shigo ko? To nan ne yanzu inda matsala take. Amma saboda yanayi na ƙasa da wasu abubuwa, ku zo ku kafa wani abu wanda gwamnati ta bayar da tsari don kauce ma wasu abubuwa, wannan ba matsala ba ne, ba laifi ba ne wannan. An fahimta yi? Yauwa, wannan ba matsala ba ne. Ƙungiyanci shine matsala, ba ƙungiya ba, kamar yadda ƙabilanci shine matsala, ba ma ba ƙabila ba, ba ƙabilanci ba. Wannan shine. Da haka inna ma amruhum ila Allah, al'amarin suna gurin Allah, thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan Allah zai ba su labari da abin da suka yi. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa ittabi'u, ku bi, ma unzila ilaykum min rabbikum, abin da aka saukar daga wajen Ubangijinku, wala tattabi'u, kada ku bi, min dunihi, kuma bayan shi Allah subhanahu wata'ala, kar ku riƙe shi auliya a matsayin wanda zai jinci al'amarinku. Qalilan ma tadhakkaruna, kaɗan ne suke tunawa. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wannan al'umma ce al'umma ƙwaya ɗaya, wa ana rabbukum, ni ne Ubangijinku, fa'budun, ku bauta min. Wa taqatta'u amrahum bainahum, amma suka yayyanke al'amarin su tsakanin su. Allah ya ce kullun ilaina raji'un, amma kowa da kowa zai dawo gurin mu. Duk wannan rigimar da ake a yi ta a gama, za a je gaban Allah. Wallahi sai ya tsayar da kowa ya masa hisabi. Yawwa. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wannan al'umma ce al'umma ƙwaya ɗaya, wa ana rabbukum, ni ne ubangijin ku, fattaqun, ku ji tsorona. Amma fataqatta'u amrahum bainahum zubura, suka yayyanke al'amarin su tsakanin su, suka zamanto ƙungiyoyi masu saɓani da juna. Allah ya ce kullu hizbin, kowace ƙungiya, bima ladaihim farihuna, suna alfahari da farin ciki da abin da ke gurinsu. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa munibina ilaihi, ku koma zuwa ga Allah, wattaquhu, ku ji tsoron sa, wa aqimus salata, ku tsaya da sallah, wala takunu minal mushrikin, kakku zamanto kaman mushrikai, min alladhina farraqu dinan, wanda suka raba addinin su, wa kanu shi'an, suka zamanto ƙungiya ƙungiya. Kullu hizbin, kowace ƙungiya, bima ladaihim farihun, suna farin ciki da abin da ke gurin su. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa innal ladhina yudilluna an sabilillahi, wanda suka ɓace daga hanyar Allah, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani, bima nasu, saboda abin da suka bari, yawmal hisab, ranar hisabi. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa shara'a lakum min ad-dini, Allah ya shar'anta muku addinin da ma wasa bihi Nuhan, abin da shi aka yi ma annabi Nuhu wasiya da shi. Wallazi auhayna ilayka, shine abin da muka yi maka wahayi da shi, wa ma wasaina bihi Ibrahima, da abin da muka yi ma Annabi Ibrahim wasiya da shi, wa Musa wa Isa, da Annabi Musa da Isa. Dan haka an haɗa waɗanda ake ce musu ulul azmi minar rusul a nan. Da haka wannan yana daga cikin uslubin da ke nuna cewa matsayin annabi a wajen Allah ya bambanta da matsayin kowane annabi a gurin Allah. Da haka zo aka fara cewa ma wasa bihi Nuhan, shi annabi Nuhu sai aka kira sunansa ƙarara ko? Sai shi manzan Allah da aka zo kansa sai aka ce wallazi auhayna ilaika, shi sai aka yi amfani da damirul khitab, ba a ce wallazi auhayna ila Muhammadin ba, sai aka ce wallazi auhayna ilaika wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Kaga su aka kira sunan su ko? An aqimu dini, shine ku tsayar da addini, wala tatafarraqu fi, kakkurabu a cikin sa. Da haka waccan ayar da ke cikin suratu Ali Imran ta ce wala takunu kal ladina tafarraqu, ta'un guda ɗaya. Wannan kuma wala tatafarraqu, ta'un guda nawa? Saboda zance ake yi tun daga al'ummar farko da Allah ya fara turo mata annabi har zuwa ga manzon Allah. To ita kuma wannan ayar ta cikin suratu Ali Imran tana magana da al'ummar annabi ne kadai. Shi yasa wannan aka kawo ta'un guda biyu, wannan aka kawo ta'un guda nawa?
Allah ya ce kabura alal mushrikina, yayi girma ga mushrikai, ma tad'uhum ilaihi, abin da kake kiransu zuwa gare shi. Allahu yajtabi ilaihi man yasha'u, Allah shi yake zabar wanda ya ga dama. Wa yahdi ilaihi man yunib, sannan ya shiryar da wanda ya koma zuwa gare shi. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa fastamsik billazi uhiya ilayka, kayi riko da abin da aka yi maka wahayi, innaka ala siratin mustaqim, kai kana kan tafarki madaidaici. Allah ya ce wa innahu la dhikrun laka, saukar da wannan alqur'anin daraja ne gare ka, wa liqaumika, ga mutanenka idan suka yi riko da shi. Wa sawfa tus'aluna, kuma da sannu za a tambaye su akan wannan littafin. Da haka manzon Allah yake faɗa cewa alqur'anu hujjatul laka aw alayka ko. Da haka ya faɗa wata magana ya ce innal qur'ana shafi'un mushaffa, wannan qur'anin da muke gani mai ceto ne, kuma za a bashi ceto a gaban Allah. Sannan wa mahilun musaddaq, lauya ne, duk abin da alqur'ani ya faɗa aka je gaban Allah sai alqur'ani ya gaskata shi. Da haka manzon Allah ya ce man ja'alahu amamahu, wanda ya ɗauki alqur'ani ka samu ciki, wanda ya ajiye alqur'ani baya bai iya shi ba, bai aiki da shi ba, manzo Allah ya ce alqur'ani sai ya kai shi wuta. Kullum muna yin sallah so 17 raka'a. Wannan matsalar da malam ya ce dalilai daga cikin littafin Allah akan tsayawa kan tafarki madaidaici. Wallahi idan ba Allah ya maka tawfiki ba kan kowace matsala, tsayawa tsaka tsakiya yana da wahala. Da haka za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wato a cikin suratul Ahzab, wannan suratul Hud, yana ce masa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatgaw, ka tsaya kamar yadda muka yi maka umarni da wanda suka tuba suka shigo musulunci tare da kai, kar ku wuce gona da iri. Sai ce innahu bima ta'maluna basir. So duk abin da mutane suke na aiki Allah yana kallo. To tsayawa tsaka tsakiyan yana da wahala. Yanzu idan an tashi yanzu in mun gama sallah ko mun gama karatun nan, ku duba fa irin fadancin da ake ma Allah kafin a shiga sallah. Za a kira sallah, a kiran sallan nan a yi kawo ismu tabdil, Allahu akbar. Ladan yana faɗa wa duniya da yanzu da yake kiran sallah duk wani da yake da girma a gabansa ya faɗa ba bai ganin girman kowa sai Allah ba. Ya maimaita wannan kalman ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya shaida ba wanda za a bauta wa da gaske in ba Allah ba. Sannan ashhadu anna muhammadar rasulullahi, yana shaida wa mutane ba yadda za a karɓi yadda za a yi bautar fa sai daga hannun manzon Allah. Ya ce hayya alal sala, mutane a yi gaugawa a taho masallaci, hayya alal fala, a yi gaugawa zuwa ga babban rabo. Idan da asuba ne sai an ƙara a ce as-salatu khairun minan naumi, jama'a sallah fa ya fi bacci alheri fa. Sannan ya sake rufiya ya ce Allahu akbar, sannan ya ce la ilaha illallah. Idan an zo za a tada iqama ba, irin fadancin da aka yi ma Allah a kiran sallah sai an sake maimaita irinsa, sannan a zo a fara sallah. Lokacin da ladan da liman za a shiga sallah da takbiratul ihram, duk mutumin da zai shiga sallah da ya san abin da ya faɗa san da yi takbiratul ihram ya shiga sallah, baka fa shiga sallah ba sai da ka ɗauki duniya ka sanya ta wara a zaharika, a bayan bayan ka kai haka ka ce Allahu akbar, da ma'anar cewa duk wani abu yanzu da ke gaban ka bai da girma an ba Allah ba. Sannan ka fara sallah ba. Sanda za ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin, hadisul qudsi zai ce hamidani abdi, ba na ya yabo ya gode mun. In ka ce arrahmanir rahim, Allah ya ce asna alayya abdi, bawa na yayi yabo gare ni. In ka ce maliki yawmiddin, ya ce fawwadda ilayya amri, bawa na ya maida al'amari zuwa gare ni. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah zai ce hazali, wannan dama nawa ne. To wali abdi ma sa'ala, to shi kuma bawa na yanzu duk abin da zai roƙa zan bashi. Yanzu dan Allah yanzu da za a ce a yanzu an ba mutane zaɓi, in an zo nan gurin a ce to yanzu faɗa abin da kake so a baka, me kake tsammanin mutane za su nema yanzu? An ce wani ya je faɗa wafi yake yi, A bakin Ka'aba yana, "Allah ka bani kuɗi, Allah ka san Kano sai da kuɗi." An ce Kano yake faɗa ne ko yana ne? To amma Allah da yake ya fi ɗan adam sanin maslahar kansa, sai ba a ƙyale ka ba kai ka zaɓa, sai aka zaɓan maka, sai aka ce abin da ake so ka yi shine ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shiryar da mu kan tafarkiwa madaidaici. Kawai yanzu mun ɗauki duniya ta koma ita ce hammu. Mutanen Madina sun taɓa zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da suka zo, abin da ya kawo su asali shine annabi ya roƙan masa Allah, ruwan Madina bai da daɗi, Allah ya mayar da shi daga mara daɗi ya koma mai daɗi. Sai manzon Allah ya ce musu, "Ni zan shiga gida zan fito, amma wallahi zan in na fito duk abin da kuka nema a gurin Allah yau sai na nemi Allah ya muku." Yanzu in yanzu ne fa a dala mutane wala nasu ne. Kafin manzon Allah ya fito suka canza shawara, kowa ya ce dala ruwan nan ba shi kowa ya sha cikin mu aka girma aka ce sai annabi suka ce to in annabi ya fito mu roƙi abu ɗaya. Da annabi ya fito ya zauna ya ce, "Gani na zo, ku faɗi abin da kuke so ne kuma zan nemi Allah ya muku yau." Wallahi abin da suka ce suna nema annabi ya roƙan musu a wajen Allah, suna neman annabi ya roƙan musu kusanci da shi a aljanna. Ka gani? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To shi yasa wannan siratul mustaqim din baka yi wasa ma, to wasu sai sun zo sun karkatar da kai. Shi yasa kake ganin ga wasu nan musulmi ne amma sun ɗibo yahudanci can, sun ɗibo kiristanci nan, an shigo mana da shi. Duk inda kaga buga ganga, ka san ba namu ba ne, na wasu ne aka yakuto aka shigo mana da shi wa da shi addini. Ka gani? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ga dan uwa Malam Abairu Muhammad Zakari daga birnin Kano, wanda yana daga cikin yan uwa da muke tare da shi. Na ce zan rage mai minti 15 ya bayani, yaƙi. Ɗaya ne daga cikin membobinmu wanda yake Kano, tunda ita wannan organization ɗin tana da kusan membobi a kusan kowane jiha. Shine sarkin yaƙin organization ɗinmu. To ya zo mana ziyara ta ba zata. Dan uwa ne ƙwarar gasken gaske, an daɗe ana harkar ta addini tare da shi. Malam Abairu, muna maka barka da zuwa. Yadda ka zo lafiya kuma Allah mai yadda kai lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.